Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Gwamnatin Nijar ta ƙaddamar da sabbin haraji guda bakwai don ƙarfafa tattalin arziki. A wani yunƙuri na ƙarfafa kuɗaɗen shiga da inganta ayyukan ci gaba a faɗin ƙasar, gwamnatin jamhuriyar Nijar ta sanar da sabon tsarin haraji guda bakwai da zai fara aiki nan gaba kaɗan. Sabbin harajin sun shafi fannoni daban-daban na tattalin arziki da nufin ɗora ƙasar kan turbar cin gashin kanta da ɗorewar ayyukan gwamnati. Jerin sabbin harajin da aka bayyana sun haɗa da haraji tsakanin kashi 3 zuwa 12 kan kayayyakin aluta kamar kayan ado masu tsada, motoci masu daraja da sauransu. Na biyu shine haraji na kashi 4 akan fitar da amfanin gona da kifi zuwa ƙasashen waje domin ƙarfafa sarrafawa da ciniki a cikin gida. Na uku shine haraji na kashi 15 daga ribar kamfanonin gwamnati da bankuna don tabbatar da gudunmuwarsu wajen ci gaban ƙasa. Na huɗu shine kashi 1.2 daga kuɗin shiga na manyan masana'antu domin saka su a ayyukan raya ƙasa. Na biyar kuma shine kashi 1 daga albashin ma'aikata da nufin tallafawa sabbin tsare-tsaren walwalar jama'a. Na shida shine kashi 1 akan hidimomin salula da intanet wanda zai shafi amfani da sabis na sadarwa. Na ƙarshe kuma, wanda shine na bakwai, kashi 3 akan kuɗin hayan gidaje da gwamnati ke biya domin rage nauyin da ke kan gwamnati. Gwamnati ta bayyana cewa waɗannan haraji ba su da niyyar tilastawa talakawa wahala, illa kawai su samar da hanyar ɗorewar ayyukan gwamnati da inganta jin daɗin al'umma.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.